Adǝye sǝkǝ wu Kanuri, Kanurin tǝngortuye.
Nshotune nungwalagon.
Nzhi patara gege ya sase lafiya ya gbagyi.
M ngu nan kwagh ne sha mlu u zwa wase Tiv.
Ami mo nyimu ma mboko mi ese mi de mi ku ojiri wa zepo.
Me ndi ngbaliza kan ndi jiri na mi pise ada ga ngbaliza.
Ila ma robe de mbo ze gbura. Agwa mama ri pari ro ye na me.
Ina alfahari da kasancewa Bahaushe.
Mi bmya ɓwa shna guba mi wari hwi ɓe go.
Emi waɗa alfahari e kasancaago ɗum Fulɓe.
Mapa ƴala na agba wana gashi bubasa.
Me musun kirindire, miri murkuma lani kpare lumen kirinde.
Nasarawa people. Nasarawa people. Culture, origin, festivals, customs, and cuisine of the people.
In the heart of Nasarawa State lies the vibrant city of Lafia, where Muslims gather to celebrate Eid al-Fitr and Eid al-Adha with great joy.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
At the center of this celebration is the Eid ground, a sacred space where the community converges to pray and rejoice. Let's take a journey through the history of this iconic ground and explore its significance in the lives of Lafia people. In the early days, the Eid ground was situated in Tudun Gwandara on the outskirts of Lafia town. The community was small, and this open space served as the perfect venue for Eid prayers.
Na Tudun Gwandaran nan ita ne na tale-tale da mu da wayenmu wanda muka buɗe ido muka gani. Tun Sarki Moga da Sarki wane ne nan ake zuwa. Sarki Yusufu, shi Sarki Yusufu ma lokacin ba motoci, jama'ansa sukan tafi ne a ƙasa abinsu. Fiko-fiko nan ne za ka gani, ba yanzu motoci official official nan ba. Masallacin tale-talen kenan na Tudun Gwandaran nan, na Almakuran nan.
As the town grew, so did the need for a larger, more accessible space. As development swept through Lafia, the Tudun Gwandara Eid ground became choked with houses and structures. The community had to relocate to a new site, which is now the present Eid ground along Shendam Road. This strategic move provided a bigger and more spacious area to accommodate the growing numbers of worshippers. Interestingly, the journey to the former Eid ground was not without its challenges. A railway line separated the town from Tudun Gwandara, and people had to wait for trains to pass before crossing over. This unique aspect of Lafia's history adds to the richness of its cultural heritage. Today, the Eid ground along Shendam Road stands as a testament to the community's resilience and dedication to their faith.
Nasarawa people.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Lafia, the state capital of Nasarawa State, had a central mosque and a central Eid ground, which prayers are led by the Chief Imam. The office of the Chief Imam holds a position of great importance for generations. The Chief Imam of Lafia has been drawn from a particular family known for their knowledge and gentle character. The legacy of the Chief Imam resides in a historic house of Angwan Toni, where the Imams of Lafia have been born and raised.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
This family's commitment to Islamic scholarship and leadership has been unwavering, with each successive imam building on the foundations laid by their predecessors.
Abin da na tashi da shi shine maganan makaranta na addini. Ina ta yi har kuma na karatun allo, na sauke Ƙur'ani.
Chief Imam Dalhatu Dahiru Bawa, now in his 80s, has dedicated his life to Islamic scholarship and leadership. As he approaches the peak of his career, he leaves behind a legacy of faith, knowledge, and community service.
Ranar Idi, da mace da namiji da yaro da babba, ranan ya sami kaya sabo, amma an fi so ya samu farin kaya fes, ko Juma'a ko Idi. An fi son farin tufa a samu. In bai samu, an so kuma ranan ka nuna ma Allah murnanka, ka sa sabon kaya. In baka samu ba, ka wanke tsoho naka ka tafi da shi, amma kar ka tafi da riga wadda yake ba mai kyau ba. Yanzu in aka zo aka ce liman, gwamna na kiran shi, me zai yi? Ba zai yi ado ba, don za shi gaban wa? To, masallacin Idi za ka gaban Allah ne, za ka aikin Allah ne. To kar ka je da sutura mummuna da ba ɗauraya kuma ba fasali.
With his vast knowledge and gentle character, Imam Dalhatu Dahiru Bawa has been a beacon of hope and inspiration to the people of Lafia.
An so in za ka, ka bi damanka, in za ka dawo kuma ka gangaro ta hagu, sai dai in bai samu ba. Hanyar tafiya daban, na dawowa daban. Ana son mata su je, amma a nemi musu wurin zamansu daban, ba tare da maza ba. An so kuma maza suna gaba, mata suna bayansu. Abin da za a yi nan, su zikirin nan, an so su yi, amma su ba a so su yi da muryansu ana ji ba. Ana so su kuma su tafi ba da ado ne wadda za a gansu ba, da hijabi ne, da idonsu kuma za su rufe, wadda wani ba zai gansu ya ce wannan matan wane ne ba.
Nasarawa people.
الله أكبر. الله أكبر.
Lafia as a community had a unique cultural tradition which has been thriving for centuries. Hawan Ƙaho, a thrilling display of bravery and skill, is a spectacle like no other. 2 Days before Eid celebrations, the butchers of Lafia gather at the Emir Palace grounds to showcase their expertise in clamping the horns of powerful cows.
The custodian of this culture is the Emirate Council. This event that in the far north used to call Hawan Kaho, but in our local parlance here we call it Wasan Kaho, is a very, very historical event. It used to take place within the Emir's Palace. It is the development of the palace that brought it down to behind Central Mosque. And Lafia, like other northern part of the country, cherishes this culture. We do it every year. In fact, for over 40 years that I have grown up to be a man, no single year has ever missed this event in Lafia. So it is part of culture in Lafia and its environs. People come from walks of life to watch it, and it is a selling point to the people of Lafia.
This ancient practice, passed down through generations, is a testament to their strength, agility, and tradition. As the event unfolds, thousands of spectators converge on the palace grounds, eager to witness the display of bravery and skill. Men and women, young and old, all gather to marvel the daring feats of the butchers.
Wannan abu ne kamar gadonmu ne, abu ne ya zama kamar al'ada. Duk wani dan mahauci ba shi da buri ko ba shi da wani abu kamar rana mai muhimmanci irin wannan rana. So a matsayin namu na mahauta, wannan rana ne mai muhimmanci a wajenmu, ba mu kaɗai kawai ba, har ma jama'an gari gabaki ɗaya. Don wasu ma ba su iya gane sallah ya zo sai idan da kanmu mu mahauta shine ana gane yau wasan ƙaho, sai a san cewa yau shine sallah ya zo.
The butchers leaps onto the horns of the powerful cows, holding tight as the animals bucked and struggled to dislodge them.
As much as I can recall, there are incidences of serious ailment where the horn of the cows sometimes penetrate into either stomach or some part of the abdomen. But they have a peculiar way of doing that kind of treatment. But to the best of my knowledge, I haven't received any death. I haven't seen death. But there were major injuries. But to God be the glory, 1, 2, 3 days, the victim recovers and then bounces back to life.
Akwai yara suna nan wanda suna gari wanda ba su gaji wannan abu ba. Za ga mutum kawai ba yana gari ba, kuma shi ba dan mahauci ba ne, zai ce shi yana son zai hawa. To kaga wannan abu ba gadon ka ba ne, baka san shi ba. Kisa wani lokaci ana samu akasi, kaga saniya ya huda mutum ko saniya ya ji ma mutum ciwo. To lallai suna ganin kamar abin da mu 'ya'yan mahauta muna yi, su ma za su yi. To duk abin da aka ce ba gadon ka ba ne, ya kamata ka bar shi, ka bar mu masu haƙƙi akan wannan abu su yi haƙƙin su. Kuma wannan abu gadon mu ne, mu kamar mu mahauta, wannan abu gadon mu ne. Mun ga dama za mu sa yaro ƙarami ma ko mu sa mace ma za ta hau saniya, tunda gadon mu ne, abu ne wanda muka gaje shi tun kakanni, tun iyaye kakanni. To haka muna kira ga mutane su guje wannan abu. Idan ma kana son zaka zo ka yi wasa, ka shigo cikin mu, ka zama mahauci, ka yi biyayya, sai mu baka sirrin yadda ake yin wasa. Ba kawai ka zo ka faɗa wa saniya ka ce kai za ka yi wasa ba. Shi yasa ana samun akasi, a samun kuskure, kaga saniya ya huda mutum ko saniya ya ji ma mutum ciwo.
It is a heart-touching spectacle that leaves the crowd gasping, watching.
The population is increasing. No year we have never recorded any single case of low turnout because it is an exciting, though risky event. Children take pleasure watching it, even the elderly. Well, you can see the movement of vehicle as we talk here. The event is restricted. We allow the passers-by to have access, but the moment the game takes its peak, Actually, people get excited to the effect that they block the whole road so that those coming down and those going up have to wait until the game is over, then they stop.
The Emir of Lafiyan Barebari, seated in the palace grounds, watches the event with great enthusiasm, proud of the rich cultural heritage of his people.
Usually, people start getting prepared the moment Asri prayer was observed. People start coming. But for the game to start full blast, it will be from 5 o'clock, 6, sometimes exceeding to 6:30. But I'm sure by 7 o'clock, it's over. It usually come 48 hours before Sallah. Like today, we call it Ranan Wasan Kaho. Then tomorrow will be Jajibir. That is the eve of Sallah. It's just a one-day event.
Hawan Kaho is more than just a display of bravery. It is a celebration of tradition, community, and identity.
All these games taking place are with the permission of the Sarkin Pawan Lafia. He is aware of it. He has outlined the rules governing the game. So the moment the Sarkin Pawan Lafia decided that this game will not hold, it will never hold. Because the 'Yan Pawa are very, very law-abiding people. Once he says the game should not hold for any reason, they will not do it. So apart from actual 'Yan Pawa, there are non-'Yan Pawa that are coming also to participate in it, but largely, especially more than 90% of the people participating in the game are 'Yan Pawa, that is the butchers.
Hawan Kaho is a truly unique experience that showcases the bravery, skill, and cultural richness of the people of Lafia. It is a testament of the power of tradition, community, and a reminder to the importance of preserving our cultural heritage.
Nasarawa people.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wata ya tsaya na azumi, sarki yakan aiko mini ya ce, to, an ga wata, gobe za a ci gaba da tafsiri a masallacin Juma'a har kwana 30. To a cikin kwana 30 nan, ko a yi kwana 30 ko ɗaya babu. In an ga wata da magariba, sarki zai aiko mini ya ce, liman, an ga wata, gobe za mu yi idi ƙarfe 10 ko 11 ko 10:30.
The sun rises over Lafia, casting a warm glow over the bustling streets. Today marks the joyous occasion of the Eid al-Fitr, a celebration that signifies the end of the month of Ramadan. As the first day of Shawwal dawns, the city comes alive with excitement. A sea of people floods the street, making their ways to the Eid ground along Shendam Road. Families, young and old, gather together, eager to participate in the festivities. Children, some too young to walk, are carried on their fathers' shoulders, some held by the hands, their bright smiles illuminating the scene.
The atmosphere is electric as men and women dressed in their finest attire converge on the Eid ground.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
The Deputy Imam, standing in for the Chief Imam, Malam Dalhatu Dahir Bawa, leads the congregation in the two rak'at prayer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
The air is filled with the melodic recitation of the Quran.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
As the prayer concludes, the Imam delivers the Eid sermon.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله
Reminding the congregation of the values of compassion, generosity, and unity that Ramadan embodies.
The Eid al-Fitr comes from it, as the name implies, from the sadaqat that one will give as a result of the completion of that Ramadan fast, and to also give the needy.
With the sermon complete, the congregation disperses, eager to continue their celebrations and fulfill the rest of the obligations. The scene is one of jubilation and gratitude as families and friends come together to share in the joy of Eid al-Fitr.
Ka san wasu suna cewa wai sa sabon kaya ranar sallah wai na yara ne, ba wannan ba ne ba. So muna duba falalar shi ne, saboda at least za ka je gaban Ubangiji ka je da tsafta da kuma niyyanka mai kyau, ka sa sutura mai kyau, to Allah ma zai fi dube ka da idon rahama sosai.
The spirit of community and devotion is palpable as the people of Lafia celebrate this special day with love, laughter, and prayer.
Nasarawa people.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
Arafah Day marks the climax of the Hajj rite.
Abin da ya kawo ni nan, na zo in duba raguna ne na layya. So duk da dai da na zo na duba na gani raguna sun kyau, amma but price nasu ne ya yi yawa.
Rana ne na farin ciki wadda kowa yana cikin farin ciki da nishaɗuwa, kuma Allah ya maimaita mana.
Iyayen yara za ka ga wani ba shi da ƙarfin yin sutura, ga 'ya'ya guda shida ko guda bakwai hakan nan, ba batun kai ka sai ka ɗinka, ana batun 'ya'ya ne. To amma abin da Allah ya sauwaka maka sai kai daidai ruwa daidai gari.
I'm so happy for seeing them here because we are all Muslim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
That's what makes us Muslims.
Yeah.
Sallah an yi ta lafiya lau wallahi, ina farin ciki, Allah ya maimaita mana.
Nasarawa people.
Allahu Akbar.